Dandalin Taurari.
Taurari ga mun yi sansani, kowa da gwaninsa bai ɗaya.
Taurari ga mun yi sansani, kowa da gwaninsa bai ɗaya.
Taurari ga mun yi sansani,
kowa da gwaninsa bai ɗaya.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku tare a cikin sabon shirin nan na Dandalin Taurari. Shirin da yake ji daga bakin mawaƙa, 'yan fim, sha'irai da ma wanda suke da alaƙa da masana'antar nan ta shirya fina-finai, wato Kannywood. Sunana Mubarak MB Dutse, nake muku fatan alkhairi da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan sabon shirin na Dandalin Taurari, wanda insha Allah zai riƙa zuwa muku a wannan tasha mai albarka ta Gani Ya Kori Ji Radio Online. Bari mu je kai tsaye ga jarumin da muke tare da shi masu saurare don jin sunansa da ma tarihinsa bisa al'ada ta wannan shiri.
Annabi da manzon tsira mai darajar da sai dai kallo. Annabi da manzon tsira mai darajar da sai dai kallo.
Sunana Ibrahim Abdulkadir Kila, garkuwan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shugaban Shu'ara'ul Islam Muddahu Sayyidul Anam ta ƙaramar hukumar Gwaram, reshen jihar Jigawa ta Nijeriya.
Ma dalla, duk da kai ba bako ba ne a cikin wannan shiri, amma dai mai sauraro zai so ya san dalilinka na dawowa a karo na biyu domin a ɗaura da kan inda tambayoyinmu suka gabata a baya.
Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sa muka sake zuwa wannan gida mai albarka domin ƙara tattaunawa akan al'amuran addinin Musulunci. Mu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani yanki ne a cikin addinin Musulunci wanda shi ma isar da saƙo ne. Kamar yadda kuke aikin nan wajen saka ƙasidu a gidajen rediyon ku, kuma mutane suna jin daɗi, ake sanar mana cewa wannan aiki da muke yi ana jiyowa ana jin daɗi. To wannan ya zama na wajibi a kanmu mu zo a yi godiya kuma na ƙara buɗe wasu abubuwa akan tattaunawar da muke yi da ku ta yau da kullum a taƙaice.
Madalla, mun ji suna har ma dai da dalilin dawowa a karo na biyu. Batutuwan da za mu tattauna suna da ɗan dama, amma ina ganin za mu karkata akalar shirin ga fuskoki biyu. Ita kanta ƙungiyar taku ta Sha'ara'u, halin da take ciki, nasarori da ƙalubale da take fuskanta, sannan kuma mu dawo kan asalin abin da ya tara mu a cikin wannan shiri. Da haka mai sauraro, ina mai albishirin sanar da kai shirin na wannan mako na musamman ne. Malam Ɗanladi, idan muka kalli ƙungiya, dukkanin wani al'amari da mutane suke gudanarwa, matuƙar ana so a samu nasara a wannan tafiyar, akan ƙirƙiri ƙungiya, wanda ƙungiyar ita take taimakawa ko take ba da gudunmuwa wajen sama wa 'ya'yan wannan ƙungiyar nasarori da dukkanin wasu alkhairai da ake sa rai za a samu a ƙungiyance. Shin wannan ƙungiya taku ta Sha'ara'u, wasu ma'aikace-aikace take gabatarwa, kuma wasu irin gudunmuwa take bawa members ɗinta har ma da al'umma gabaki ɗaya?
Alhamdulillah, ka yi magana kashi kusan huɗu. Zan ɗau na farko akan ita ƙungiyar. Ita ƙungiyar Shu'ara'ul Islam Mudawu Sayyidul Anam, marigayi Sheikh Sharu Rabiu Usman Baba radiyallahu anhu shi ya kafa ta bisa jajircewa da haƙuri da duk wani takaici da zai taso da ƙalubale, har ta kai ga nasara a rayuwarsa sai da ta kafu. In ka ɗau kasidar da yake ta begen shugaban halitta bayansa ya rabauta, za ka je ya yi ta roƙon Allah a abubuwa a kan shi'iri, wanda mu mabiyansa mun tabbatar da cewa Allah ya cika masa wannan muradin nasa har da ziyada, an masa ƙari. To a wannan ɓangaren Shu'ara'u shi ya kafa. Sai reshenta da ta taho jihar Jigawa, ta taho ta ƙarƙashin yaransa makusantansa, shi shugaba na jiha Malam Muhammad Sani Gumel, shi Malam Abubakar Kiyawa, Malam Yusuf Ringin, da su Malam Kaila Hadeja, da kuma babanmu su Malam Idi Birnin Kudu, da sauran mutane da dama su suka tsaya suka jajirce. Mu kuma an ɗau alaƙar mu da su, ni ba wanda ya haɗa da su.
Ni na haɗa kaina da kaina da su a gwagwarmaya muka haɗu, ba a kila ba. A fita a je a yi abubuwa a nan ne na fita sun fita muka haɗu, musamman a wajen buga kasidu muka haɗu da shi shugaba na jiha. Bai san ni ba, ban san shi ba. Na je buga wata kasida, tunani bayi riskar ɗahawa ne hankali ya isko shi, saboda haka sai ya juyo ya tambaya, sai ni ɗan kila ne. Yana tambaya sai tambayi babana, malami na babana ne, Malam Khalifa Sheikh Aliyu Suleiman Kila. An ce ni ɗansa ne na ruhi. A hannunsa nake tun daga 1991 up to date. Sai ce a'a, ce ka san Sani Gumel? Ina ɗagowa sun ce ai kai ne, saboda ina ganin sa a kalanda. Muka zauna, to daga nan kuma muka fara fita. Duk sanda za a fita jihohi sai ya kira ni, sai mu fita duk inda za a je. Haka muke zuwa Abuja, ina ne ko ina, haka muka karaɗe. Aka ce to ya kamata mu kawo ta Gwaram local government. In ce eh, wannan ya kamata. Nan muka shiga muka fara yaƙi na wajen ya za a kafa ta. Sai na zo kuma na dangano, na nemi kuma shugabannin kasidu. Akwai tsohon shugaban wanda muke kiransa Al'asan Musa, saboda haka ana cewa Bashir dan Musa ma ne sai Al'asan dan Musa, wanda ya yi ƙungiya tun daga 1995, wanda haka za a zo a ta haɗa a ta yin mandiri da sauransu. Da muka zo muka haɗu da su shi, su Malam Ismail, su Malam Suleiman Hamza da sauransu, muka zo muka tsaya muka coge ta kafu. Sannan kuma muka fita gari gari a ƙaramar hukumar Gwaram muka yaɗa ta.
Abin da yawa.
Insha Allah.
Mun ji tarihin wannan ƙungiya da yadda ta kafu da irin gudunmawa da take bayarwa a fuskoki daban-daban. Idan muka kalli misali kuma irin nasarori har ma da ƙalubale, kasancewa duk wata tafiya da ake yin ta ba ta ƙungiya ba ko ma ta mecece ba ta rabo da wa'annan abu biyu din, nasara da ƙalubale. Mu fara kallon irin nasara da aka samu a cikin wannan tafiya ta Sha'ara'u, musamman a matakin karamar hukumar Gwaram.
Alhamdulillah, mun samu nasarori ne bisa yarda da goyon baya ta malamanmu da 'yan uwanmu sha'irai, musamman sauran garuruwa. In ka ɗauka Gwaram Tsohuwa, muna da su Malam Abdulbaki, su Malam Murtala, su ɗan Gwanki, su Malam Mamman da sauransu dai. Duk sun yi mabaya a ƙungiyar gaba ɗayansu. Su sakatarenmu Malam Awwalu Sukora, duk sun yi mabaya a harkokin addinin Musulunci da ƙasidunmu aka tafi. In mun dawo Sara, akwai mataimaki na su Malam Murtala, su Malam Abdulmutallib, su Alhaji Murtala da sauransu du. In mun je Tsangarwa, akwai su Ado Shatima, su Malam Abbas da sauransu dai. In ka tafi Farin Dutse, akwai su limamin Farin Dutsen wanda shi ma sha'iri ne, akwai su Malam Abubakar, su Malam Ada'u, ga sunan. To mun samu nasara akan cewa ita ayyuka ake yi na sabida Allah, kuma ba ruwanmu da harkar gwamnati. Har muka yunkurinmu muka gama ta kafu, ba ruwanmu da harkar gwamnati, muna yi ne ta gwagwarmaya a harkar addinin Musulunci ta kafu, kuma ake yin duk abubuwa na hidimar addinin Musulunci. Kuma cikin ikon Allah kasidu ake yi na yabon manzon Allah a shagala cikin abin nan. Saboda haka mun samu nasara ne ta haɗin kai da aka samu da goyon baya.
Mai sauraro, karka shigala, tashar rediyo Jigawa Dutse kake sauraro a cikin wannan shiri na Dandalin Taurari. Kasancewa tun a farko, mai sauraro, na gaya maka yau shirin na musamman ne, ko muke tattauna tare da mutum na musamman, wato Malam Ibrahim Abdulkadir, wanda aka fi sani da Garkuwan Yaban Ma'aiki, kuma shugaban Sha'ara'u reshen karamar hukumar Gwaram. Ina ganin za mu ɗan jingine wannan batun, duk da akwai magana akan ƙalubale a nan gaba. Mu kalli kasidin da ka taho mana da su ƙari akan waɗanda muka ji a baya. Za mu fara da kasidar ka ta Ba Dan Kai Ba, Da Baka Zo Ba Ba Tsira, akwai Hijirar Rasulu, Yan Badar, ga sanar dai kasidin da dama. Mai sauraro, wata kasida ma ya kamata mu fara jin ƙarin bayani akan ta a jerin waɗannan kasidu guda huɗu da ka taho mana da su?
Wadda za a fara ji ita ce kasidar Ba Dan Kai Ba Ba Kowa, da Baka Zo Ba Ba Tsira.
Ba dan kai ba ba kowa, da baka zo ba ba tsira. Ba dan kai ba ba kowa, da baka zo ba ba tsira. Salamu alaika albushra Taha Muhammadun Nura Baba Nazari tunani ba shi ruri, wai sulɓar na mai tsari ya yi batu akan bashari wanda ya gan shi ya tsira. Ba dan kai ba ba kowa da baka zo ba ba tsira. Sirran gaibu sai Allah yadda ya tsara Abdallah, sai dai mu yi ta hamdallah dan ya ba mu duk falala tunda ya ba mu mai tsira.
Mun ji wannan kasida har ma da kaɗan daga cikin saƙonnin nata, kasancewar naga kasidar tana da tsawo. Yanzu bari mu je ga kasidar ka ta gaba, wadda ita ce kasida ta biyu a jerin kasidun da ka taho mana da su a cikin wannan shiri.
Hijirar Rasul jirgin tsira, batun zamansa ne na Madina.
Hijirar Rasul ce ta yi hanya, mu mun biyo ta zama asira. Hijirar Rasul ce ta yi hanya, mu mun biyo ta zama asira. Ya laɗe kamar ladabinka, tare ni tabuka ko shirka, shirya na ganta farkin binka. Na tara baitukan mai sanka, yana ganin garinsa ya gaura. Hijirar Rasul ce ta yi hanya, cire duhu ka sami na haske, kyan ado na sanyo sarki, na iya ban mafi kyan aiki. Ya isar ka sanya sauke, Allahu ne ya je ya yi hijira. Hijirar Rasul ce ta yi hanya, Allahu ne abin bautawa, zuciya riƙa na dayawa, Rasul ne cikar Kurashawa, Madina ce garin dacewa, Allahu can ya je ya yi hijira. Hijirar Rasul ce ta yi hanya, Balarabe da kyan asalinsa, ya bar gidansa ga matansa, ya bar garinsa ga danginsa, mai gaskiya da jarumtarsa, nufinsa ummatinsa musira. Hijirar Rasul ce ta yi hanya, sallu alaihi sirrin hijira, amincinsa ne har tsira, har ahalinsa ba sa tsara, sabu zuciya ta jera, mabiyansa duk mun tsira. Hijirar Rasul ce ta yi hanya, mu mun biyo ta sama asira.
Za mu ɗaura da kan inda muka tsaya. Idan muka kalli aikace-aikace da ake gudanarwa a wannan ɓangare na harkar kasidu, a wancan shirin da muka yi da kai mun taɓo batutuwa akan irin nasarori da ƙalubale da ake fuskanta a cikin wannan harka, kasancewa duk wata harka da mutum yake gabatarwa irin wannan ba ta rabo da nasarori da ƙalubale. Shin wani ƙarin bayani za a yi wa mai sauraro na yanayin irin karɓuwar da wa'annan kasidu suka yi a wajen jama'a?
Gaskiya sai dai mu gode wa Allah, saboda mu kasidun da muke yi ba muna yin su don kiɗa ko burgewa ko na ba ne. A burinmu saƙo ya isa. Abinda muke so al'umma ta fahimta, ta fahimci saƙon da yake cikin kasida. Kuma cikin ikon Allah al'umma suna karɓar wannan kasidu namu sosai, wanda kan cewa daga jihohi daban-daban ana kira na a yi godiya, wasu su zo ma su yi tattaki su ziyarce mu, kai hadda ƙetaren ƙasashe ma. Sai ne mamakin ta yaya wannan kasida ta je, wanda da ba na sa nambar waya ma, ta yaya kuma aka sami nambar wayar har za a yi contacting ɗina, musamman kamar Nijar da Saudiya da Kamaru. Wannan kasidu namu ana yawan jin su a waɗannan nahiyoyi guda uku ƙwarai da gaske.
To a baya idan zan iya tunawa baka yi albam ba, ba mu sani ba ko a wannan karan an samu damar yin albam ɗin kafin mu je ga ƙalubale da kuke fuskanta a ƙungiyar ku ta Shu'ara'u.
Alhamdulillah, kusan lokaci mai tsawo da na tashi zan fitar ma, sai na ware kamar guda bakwai, sai muka je aka fitar da su. Kaga alban ya fita. Saboda haka yanzu irin wannan ba mu yi mai motsi ba kan, amma muna da waɗannan wanda za ka samu alban ɗinmu ne ko waɗannan da ka ɗiba gaba ɗayansu. To alban ɗaya ne. Alban ɗaya ne guda huɗun nan wanda duk gaba ɗaya lokaci ɗaya muka fitar su a faifai ɗaya muka yi sake su cikin ikon Allah. Amma ba mu yi alban mai motsi bidiyo ba mu yi ba har yanzu. Sai nan gaba insha Allah.
Wato akwai dai tanadi akan hakan an samu dama kenan na yin bidiyon Allah yadda.
Insha Allah muna sa rai. Ai duk abin da zai kawo ci gaba harkar janibin manzon Allah to muna tare da shi matuƙa. To muna tare da shi.
Allah ya mana jagoranci. Za mu je ga ƙalubale da za mu iya cewa ƙungiyar ku ta Shu'ara'u take fuskanta, idan da akwai irin wannan ƙalubalen, kamar sime da sime ne.
Ƙalubale sai mu ce inna lillahi. Tunda nasara mun ce alhamdulillah. Ƙalubale sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ƙalubale ba za su misaltu ba, kuma ba a taɓa rabuwa da su ba tunda aka shiga. Kuma mun san ba za a rabu da su ba har sai ranar da rai ya halinsa, to sannan kuma an rabu da ƙalubale sai dai nasara. Musamman ƙalubale wanda kan cewa za ka ga in ka zo kana yaban manzon Allah, wanda yake DJ sai ka ga shi ake saurare wasu mutanen ce ta. Wannan ƙalubale ne a cikin al'ummar musulmi, yana cewa wanda yake yaban manzon Allah ba shi za a saurara ba, sai kuma wanda yake yabon nan. In ka dawo cikin ƙungiyar akwai ƙalubale na ɗaukan nauyi wanda kalilan ne suke iya ɗaukan nauyi, kuma gwamnati ta kasa samun hannu, ba mu san me dalili ba.
To kuna buƙatar gudunmuwar gwamnatin ne?
Matuƙa, tunda a baya da muke yunƙurin mu kafa ba mu saurari gwamnati ba har ta kafu. To kaga misali tunda ta kafu tana zaune daidai, misali in gwamnati ta shigo ta sa hannunta a ciki a harka ce ta addini, gyaran da ya fi ƙarfinmu za ta mana. Musamman in ka ɗauka akwai ƙalubalen da muke fuskanta a cikinmu waɗanda suke zuwa mana da su ba 'yan Tijjaniya ba ne, wanda suke yin harkar nan su ba 'yan faira ba ne, sai ka rasa me suke nufi akan al'amuran, wanda za su zo kaga suna ta ɓata sha'irai, suna ɓata 'yan Tijjaniya, su zo su yi ta yin abin da shari'a ba ta yarda da shi ba. In ba wanda ya sani ba sai ce ai tijjanawa ne, sha'irai ne, ba sha'irai mu ba ne kuma ba tijjanawa ba ne, a'a masu zaman kansu ne. Dan kuwa zan baka misali, daga malamanmu na kasidi zuwa na ɗariƙar Tijjaniya, ba wanda zaka ga ya siffantu ya yi bucucu da kansa, ya yi duk wannan, ya zo ya ce komai halak ne. A'a, to wannan ƙalubalen shine ya fi damun wanda da hukuma za ta shiga cikin wannan matsala, wanda suke kiransu 'yan haƙiƙa. Haƙiƙa ɗaya shine kamar mutum ba riga ba wando. Shari'a kuma ai ita ce tufafin. Ba za ka ɗau haƙiƙa ka ce za ka yi magana sai ka haɗa biyu, sai ka haɗa haƙiƙa da shari'a, mutum da tufafi shine cikakken mutum.
To kasancewar lokaci ya fara cin mana, a nan ina mafita ga wannan batu da ka ɗauko?
Mafita su ji tsoron Allah, da mu da gwamnatin duk ba yadda za mu yi da su, amma in suka ji tsoron Allah duk za su gyara su koma ga Allah, mu haɗu mu ci gaba da kira akan addinin musulunci. Muna fatan alkhairi gaba ɗaya. Kuma a ƙarƙashin wannan ƙalubalen ɗayan wanda zan faɗa ma shine ne wannan kasidar ta gaba wanda zan sa, za ka ga kan cewa in kai waƙar 'yan siyasa ko 'yan mata sai ka ga ana ta murna, ai ka rabauta. Shi ne ni kuma na yi wannan waƙar. A samuwar manzan Allah.
Kowa ya zo yo murna. A samuwar manzon Allah, kowa ya zo yo murna. Alhamdulillah cikar jumla na godiya a wurin Allah, yo kasiran dan Allah, sannan yabon manzon Allah, mi sanya ya ruhina. A sabuwar manzon Allah, kowa ya zo yo murna. Kira aminci ya Allah, ka waɗa Habibullah, har ashabu kasa jumla, tune suke bi ba gilla, sai ahalin sabon suna. Ban hankalinka da makanka, ya tuntuni a cikin ranka, munarka ce haifar ɗanka, matarka da ɗanka ake barka, ya tasu za ta zamo barna. A samuwar manzon Allah, kowa ya zo biyo murna. Ran haihuwarka ana murna, babanka da baba suna aina, su sa kuɗinsu suna ta dina, don dai a ɗansu suke waina, in ka yi ta saka san janna. Da haihuwar manzon Allah, duk duniya ya kira jimla, kowa ya zo ya yi hamdallah, ne fatsar kake bin Allah, yana bishara shiga janna. A sabuwar manzon Allah, kowa ya zo biyo murna.
To.
Barkanmu da dawowa. Kasancewar lokaci ya riga da ya cin mana, mai sauraro ba zai wuce tambaya ɗaya ya kamata mu ba da dama wa sha'irinmu ba kuma jaruminmu na wannan mako. Daga ƙarshe, wani sako kake da shi ko kira ko fatan alkhairi ga ɗimbin ma'abota sauraron ka har ma da hukumomi?
Saƙona shine iyaye su tsaya akan tarbiyyar 'ya'yansu. Duk abin da malami ya yi, in ɗalibi ya dawo gida, iyaye suna iya rushewa. Saboda haka wannan duk matsalar da ake samu na taɓarɓarewar tarbiyya, to in iyaye suka tsaya suka san cewa 'ya'yansu ga halin da suke ciki, suka tsaya akan yi kaza, bar kaza, gyara kaza, daina kaza, to in Allah da za a samu gyara akan addinin Musulunci da al'adar Hausawa da kowa da kowa, bare mu akan cikin sha'irai.
Allah ya sa mu dace. Daga ƙarshe, lambar waya har ma da shafukanka na sadarwa, musamman ga waɗanda suke sha'awar yin mu'amala da kai.
Lambar waya ta ita ce 08036890936. Sai shafi na na intanet, ana amfani da wannan namba da kuma sunan Ɗanladi Abdu Kila a WhatsApp da wannan namba. Sannan kuma a Gmail ina amfani da ɗanladiabdukila@gmail.com.
Macecin raina annabi kai na bawa kaina na fansa.
Macecin raina annabi kai na bawa kaina na fansa.
Da sunan Allah na yo basmala na jumla, don girman ka manzan Allah, sai ka hayar da sarkin sallah dan Allah. Ina da roƙo sarki jalla ni na roƙo, komai zan yi zai karko, waken da hana yau farko na roƙo.
Macecin raina annabi kai na bawa kaina na fansa.
Dubu na salati sasu gurin habibin zati, mai ta faɗa ka nema na fanti, kai fa kana ta yi ba lati nisanti. Jira da aminci ba adadi gudun maimaici, yin nan kasu gun adalci, mai abuwa game da karamci ga yanci.
Macecin raina annabi kai na bawa kaina na fansa.
Sako da sahabbai su tafiyar su ba sa bai bai, har ma alihi kai bai su matsayin su wane dubbai su duka bai. Ina ta tunani ne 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 ya saka tunani, in na tuno batun ruhi ne, dan wata ran ana zare ne babu wani.
Macecin raina annabi kai na bawa kaina na fansa.
Halin nan nawa ranar babu mai canzawa, na yi du'a mai kyawawa, munanan su zan gogewa kan mutuwa. Ina daɗa tuba duk laifin da na yau babba, har ma ƙanƙanan ya raba, kai abuwa ga na raba haiba na tuba.
Macecin raina annabi kai na bawa kaina na fansa.
Ibrahim Abdulkadir Kila kenan, wanda aka fi sani da Garkuwar Ma'aiki, wanda kuma muka shafe tsawon minti 25 zuwa da bakwai muna tattaunawa da shi a cikin wannan shiri. Da fatan kun ji daɗin yadda tattaunawa tamu ta kasance tare da jaruminmu na wannan mako a cikin wannan shiri na Dandalin Taurari daga nan gidan rediyon Gani Ya Kori Ji Radio Online. Ina fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuwa madadin dukkanin abokanan aiki gaba ɗaya kwata, musamman abokin aiki Ibrahim Adamu Dutse, Mubarak MB Dutse shine sunana, nake fatan za mu haɗu da ku mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a cikin wani sabon shirin na Dandalin Taurari.
Taurari ga mun yi sansani, kowa da gwaninsa bai ɗaya.